عبده ورسوله، سلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداهم واستنى بسنتهم إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya zaɓe mu, ya kama wannan wuri mai albarka a wannan rana mai daraja, ranar Juma'a. Muka halarci masallacin Juma'a a farkon lokaci. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sada mu sakamakon da yake baiwa bayansa waɗanda suka kasance a masallacin irin wannan lokaci. Bil munasaba, tun shigowar watan Disamba ɗin nan da watan Rajab ake ta auratayya, musamman wannan mako da za mu shiga, wannan daga Juma'a nan zuwa gobe, Allah kaɗai san bukukuwan da za a yi da ɗaura aure a wannan gari namu da ma ƙasa baki. Shi yasa nake so ɗan taɓa magana akan abin da ya shafi aure, tare da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya sanya albarka cikin auratayya mu baki ɗaya. Kafin fara, ina mai miƙa jaje da kuma Allah wadai bisa mummunan labari da muka samu na kawo hari da shugaban Amerika ya yi a Najeriya. Ya kai hari na farko, ya yi kirarin cewa ya fara kenan. To muna roƙon Allah ga aka ga shi mu haɗa ka da shi. Allah ka mana maganin sa. Sannan kuma al'umma, muna da Allah tare da mu. Mu ta addu'a, dukkan wanda ke da hannu a irin wayannan ayyuka na ta'addanci, kowaye shi, Allah ya mana maganin shi. Idan maganin shari'a ce, to Allah ka shirya da su. In ko halakarwa ne maganin, to Allah ya halakar da su baki ɗayansu. Ko kuma Allah madaukakin sarki ya baka ba mu da al'ummar da suka rasa rayukansu, muna roƙon Allah ba su sakamako na shahada. In ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. To mu dawo ta annikah. Annikah fi lugha al-damm wal jam'u, ko kuma annikah fi lugha idkhal shay fi shay, tattarawa, dunkulewa, shigar da wani abu cikin wani abu, shi ake ce ma aure a yare ko Larabci. Wa fi shar'i huwa aqdun shar'iyyun yuhillu bihi istimta'a kullu min az-zawjayn bil akhar ala al-wajh alladhi abaha Allah ta'ala. Shine dukkanin kullin zumunci na shari'a wanda ke halastawa jin daɗi tsakanin mace wacce ba muharrama ba da wanda yake ba muharraminta ba, da daman keɓewa da juna ta hanyar da Allah ya halasta. Shi ake ce ma nikah a shar'ance. Dunkulewa ko kuma shine kullin zumunci wanda ke halastawa namiji da mace daman zama abu guda ɗaya a lokaci guda ɗaya, a ɗaki guda ɗaya, a shimfiɗa guda ɗaya, shine aure. Allah subhanahu wataala ya sanya hanyoyi guda biyu na alaƙantuwar macen da ba muharrama ba da muharrami da ba muharrami ba, kasancewarsa ɗaki guda ɗaya da shi, aure ne ko kuma kuyanga. To sai mu ce ɗaya ne ya rage mana tilo, shine aure, shine kaɗai hanyar da alakanta keɓancewa namiji da mace wanda ke ba muharramai ba kuma ba tare da muharrami tsakaninsu. Da aure ne ake wayan gari miji da mata ta zama shi ya zama ita. Allah ramma, Allah subhanahu wataala ya ce: "Hunna libasun lakum."
هن لباس لكم وأنتم لباس لهن.
Na'am.
علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفا عنكم.
Fal'ana bashiru.
فالآن
Allah ce hunna libasun lakum. Wa shahid, hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Hunna, su mata, libasu, sutura ne, tufafi ne, kariya ne, lakum, gare ku, kowa ne? Maza. Wa antum, haka nan kuma maza, libasu, sutura ne, tufafi ne, kariya ne gare su. Suwa ne? Mata. Kunna libasun lakum wa antum libasun lahunna.
Ya karkace.
Ku sutura, su sutura ne gare ku, haka ku kuma sutura ne gare su. Malamai suna cewa da waccan nan aya ko da wannan kalmomi da Allah madaukakin sarki amfani su a wannan wuri, yake nuna cewa alaƙantuwan miji da mata yana da alaƙa da alaƙantuwan tufafi a gangan jikin mai ita. Kariya da martaba da tufafi ke sanya wa gangan jiki, to shine kariya da martaba da miji ke yi wa mata, mata ta yi wa miji. Malamai suna cewa namijin da zai fito fili yana ba da bayani game da sirrin matansa, to yana daidai da wanda yake zuwa cikin jama'a ya yaga tufafin matansa ya mata tsirara. Hakan nan macen da take fitowa tana ba da bayani na sirrin mijinta tana kama da wacce take yaga tufafin mijinta a gaban jama'a da mai da ke tsirara. Suka ce namijin da bai da mata yana da kama da mai tafiya tsirara. Dogaro da wancan nan wannan kalmomi Allah ya faɗa, hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Haka nan macen da ba ta da miji tana da kama da mai tafiya tsirara. Dogaro da wannan kalmomi, hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, domin dukkan su ba su da libas a cikin wannan aya. Mara mata ba ta ciki, mara miji ba ta a ciki. Ashe kun ga shi aure mayafi ne, aure sutura ce ga wane? Ga ma'aurata. Shi ko duk abin da aka ce sutura ne, to kariya ne. Bi ma'ana mata kariya ne ga mijinta daga dukkan aibobi, haka shi ma miji kariya ne ga matarsa daga dukkan aibobi. Shi sa ba a buƙatar tsakanin miji da mata a samu miji da mata a confidential. Ita shi ne, shi ita ne. Dukansu ana buƙatar kowa da kowa ya kiyaye mutuncin kowa, kowa da kowa ya tsare sirrin kowa, kowa da kowa ya samar da hanyar da zai ga kowa. Wannan shi ne cikakken aure. Kisa aka gina aure aka auren soyayya. Musulunci baya son auren dole, domin auren dole yakan sanya a rasa ababuwa guda uku da ke sa a samu gidan aure, kamar yadda cikin suratul Rum. Wa min ayati
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. إن في ذلك لآيات لقوم
يتفكرون. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Daga cikin ayoyin Allah addalatu ala hikmatihi, daga cikin ayoyin Allah mai rahama waɗanda suke nuni akan hikimomi da ƙarfin ikonsa, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, shine ya halitta muku matayenku daga kawunan. Wasu malamai suka fassara wannan kalma a yadda ta zuwa kalmar Larabci cewa kowace mace kamar yadda aka ɓangare ƙashin awazan Annabi Adam alaihi salam na ɓangaren hagu aka yi matashi, haka suka ce kowace mace tana da alaƙa da awazan da jikin mijinta. Wannan magana ne mai rauni gaskiya, saboda ana iya samun mace da tana aure 10. Kaga an ɓallon wancan an ɗauka haɗa mata da ita. Ai an khalaqa lakum min anfusikum, ai an khalaqa lakum min jinsikum, ya halitta muku mataye daga jinsin ku.
Yasa ba wani dalilin a ce aljana ta auri mutum ko a ce mutum ya auri aljana. Allah bai kulla aure tsakanin mutum da aljana ba. An khalaqa lakum min anfusikum azwajan, sai ku da guda ku ake so a samu, sai ce litaskunu ilayha, dan ku samu natsuwa zuwa gare ta. Auren da babu so ba a samu natsuwa a ciki. Shi kan sa ka ji an ce amarya ta yanke miji. Na ga wani dan masu ban dariya da yake cewa ina ba da shawara yanzu in za ka yi amare ka aka shi da wuka, idan zama ta daidaita an ya siya, saboda ababen da dinga faruwa musamman a Kano. Ci ina ba da shawara in za ka yi amarya to ka aka ta da wuka, a bari in aure ya daidaita an ya siya da kuɗin shi, da yayi ne kawai na yi dariya. Malin shahid, auren soyayya baya wuka bai shiga tsakanin miji da mata. Taskunu ilaiha, dan ku samu natsuwa zuwa gare ta. Ai an sanya ma gida suna maskan. Daga cikin hikimomin shine duk inda ka je ka dawo, kana isowa gida sai ka ji ka samu natsuwa da kwanciyar hankali. Ashe aure, gidan aure gida ne da ake son a samu natsuwa da kwanciyar hankali. Ko mujarrabu ko mun rashin natsuwan mutum, ana ce maka ya aure sai kaga canza. Bayan Allah ba haka ba ne? Inda zai aure da sai kaga canza. Litaskunu ilaiha, ya ce waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Mawadda shine abu na biyu da ake so a samu aure. Mawadda, ƙauna. Auren da babu so a ciki ba a samu ƙauna. Wa rahma, sai abu na uku da ake so a samu a gidan aure, a samu rahama, tausayi tsakanin ku mazajen da kuke auren su da su matan da suke auren ku. Saboda haka aure hanya ce da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya shi don ya zamo hanya na samun natsuwa da kwanciyar hankali ga ma'aurata. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sanya auratakin da ake yi da wanda za a yi da namu da ya gabata ya zamo hanya suna da kwanciyar hankali rahama gare mu.
Amin.
Ba ga haka, me hikimomin da ke isa ake aure? Hikimar farko, sunna ce mu'akkada, sunna ce mai ƙarfin gaske. Me yasa ya ta zama sunna mu'akkada? Saboda ya cika, ya dafa, ya biyo ta murafin sunnoni guda uku. Sunnoni guda uku shi na ce maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi, ko a ce maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi, a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar an ya gani ko ya ba kai ko ma ya shiru. Duk wani abu da aka yi da sunan ibada a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya gani, sai ya shiru, bai ce komai ba, to shi ma wannan ya zama sunna. Abu ne wanda yake sunna ce takririya. To aure ya haɗa wannan guda uku duka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi aure, ya auri mata nawa? Guda 11. Uwar gida na Khadija, alherin Allah ya kai mata, da sauran matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gida. Ta zauna tsawon lokaci tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun kafin ya samu annabta da manzanci suke tare da shi. Annabta da manzanci ya riski zamantakewar su ne. Ita ce take da kusan 'ya'yan shiga baki ɗaya banda ƙwara ɗaya. Ita guda shida, ɗaya ne kawai ba ta haife shi ba, shi ne wane? Ibrahim dan Mariyatul Qibtiyya ne. Allah ya ƙara masa da baki ɗaya. Sannan an ce a cikin matayen shi akwai ɗaya da ba su tare ba. Auren da ke da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, wasu auren na da'awa ne, wasu auren na tausayi ne. To ya aure yarurruka daban-daban daban-daban, ƙabilu daban-daban, har a cikin matayen shi akwai wanda ke Bayahudiya ce. Ita wancan baiwa Allah, liyaqdi Allahu amran kana maf'ula. Aka kitsa mata cewa idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo, babu kalman da ya fi so ki gaya mishi irin ki ce mishi a'udhu billahi minka.
San ma'anar shi ba. Ta kuma faɗa mashi wannan kalma, ya ce laqad qulti bi aziz ilhaqi bi ahli. Wannan shi kenan, ba su tare tare da ita ba. Amma sauran mataye kaf gida tara sun tare tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokaci guda. Kun ga shi kanshi ta hanyar aure, kabirin an kabirin. In ka ɗauko channel na haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dukkan aure aka dinga yi, dukkan aure ne. Ya zo ta hanyar aure, shi ma ya yi aure, sannan ya yi kira ya aure. Wata rana wasu matasa guda uku suka shiga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba nan, suka yi tambaya game da ayyukan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi. Aka ba su labarin abu guda uku. Aka ce yakan yi sallan dare, wani lokaci yakan kwanta ya bacci, yakan azumin nafila, wani lokaci yakan ci abinci da rana, sannan yana auren mata. So ko suka shiga, abu aka gaya musu, daga nan suka raba kansu. Da ya ce in har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai kwanta ya bacci, shi da aka gafarta mai zunuban shi, kuma ya tashi ya sallah wani lokaci, to ni daga yau ba zan ƙara yin bacci ba, duk dare sallah zan dinga yi. Da ya ce in har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai riƙa azumi na nafila baya ga farali, duk da an gafarta mai zunuban shi, to ni daga yau ba zan ƙara cin abinci da rana ba, azumi zan dinga yi. Dai kuma ci naku wasa ne. In har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda aka gafarta mai zunuban shi yana aure, to ni ba zan yi aure ba. Bayan fitan shi sai aka
A bar shi a haka kawai.
Haka ake sa, nan ake sa shi jingina da
Bayan fitan su sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo.
Sashen ne ake sa.
Da ya dawo sai aka ba shi labarin ga abin da wasu bayan Allah suka ce. Shi ne fa ya sa aka nemo su, yake ce da su: antum alladhina qultum kaza wa kaza, antum alladhina qultum kaza wa kaza. Yanzu ku ne kuke cewa kaza da kaza. Ɗaya ya ce ba zai ƙara bacci da dare ba, ɗaya ya ce ba zai sake ci abinci da rana ba, ɗaya ya ce ba zai aure ba. Ya ce inni la akhshakum billahi wa taqakum lahu, aw kama qala. Lalle ni wallahi na fi ku jin tsoron Allah, na fi ku taka tsantsan da lamarin da aka shafa Allah. Lakinnani asumu afṭir wa anamu wa ayqaz wa atazawwaju nisa, faman raghiba an sunnati falaysa minni. Ya ce na fi ku tsoron Allah, na fi ku taka tsantsan lamarin Ubangiji, duk da haka ina azumi wani lokaci, wani lokaci na kan ci abinci, ina sallah na nafila da dare, wani lokaci na kan yi bacci, ina kuma auren mata. Ya ce faman raghiba an sunnati falaysa minni. Duk wanda ya guji, ya kyamaci sunna ta, ba shi tare da ni. Idan aka ce ba ka tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba an riga an samu matsala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: tazawwaju waduda alwaluda fa inni mukathirun bikum al-umama yawm al-qiyamati. Ku aure mataye masu son ku, masu haihuwa, domin zan yi alfahari da yawan ku ran alkiyama, au kama qala. Shi kun ga aure sunna ce mu'akkada, ta ƙunshi sunnonin nan guda uku. Da Rasulullah ya yi, ya ce a yi, sannan shi kanshi ma ta hanyar aure. Abu na biyu daga cikin hikimomin yin aure shine kiyayewa daga afkawa ta haramiya, zinace-zinace. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: ya ma'ashara shabab, man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj, fa innahu aghaddu lil-basari wa ahsanu lil-farj, faman lam yastati' fa alayhi bis-sawm, fa innahu lahu wija', aw kama qala. Yace ya ku taron samari, Duk wanda ya samu ba'a ya aure. Yace domin aure aghaddu, shi ya fi rintsewa lil basar ga idanuwa da kallace kallacen abin da bai halasta kalla ba daga mata. Wa ahsanu, kuma shi ya fi tsarewa lil farji ga al'aura daga afkawa jarima ta zina. Yace fa man lam yastati, duk wanda bai da halin da zai aure, fa alaihi bisawm, domin aya to ya koma ya azumi, ya riƙa yin azumi, fa innahu lahu wija, domin azumi tana zama garkuwa gare shi, au kama qala. A wani ƙaunin cewa yayi mace in ta fuskanto maza takan fuskanto da suran wani shaidan ne. In ta juya ta wuce maza takan wuce su ne da suran wani shaidan. Ma'ana ba su zama shaidanu ba ne, a'a. Shaidan yakan ƙawata mace lokacin ta fuskanto maza. Haka ta wuce yakan ƙawata bayan mace lokacin ta wuce, sai ga in ta bullo kallo, in ta wuce kallo. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku ya ga wata ta burge shi, to ya maza maza ya koma ga iyalin shi. Saboda haka aure hanya ce da ke kare al'umma daga afkawa jarima ta zina. Allah ka tsare mana, ka tsare mu daga afkawa cikin wannan mummunan hali. Man istata'a minkum al-ba'a, wai me ba'a? Da ba fasara ba. In an ce ba'a bai abu ɗaya ba ne, abubuwa da suka da su ba da. Abu na farko na ba'a shine as-sadaqu, imma naqadan ko wa imma ajalan. Akan ce an ɗaura auren wani da wance ko bisa sadaki kaza, ya biya naqadan ba ajalan ba. Naqadan shine kuɗi hannu. An yanke sadaki kaza, ya ƙirga kuɗin nan ya bayar. Ajalan shine aure bashi. Duka wannan ya halasta a musulunci kuma tare. Wanda ya halasta ɗaura auren amma ba tarewa sai an ambata shine a ɗaura aure ba tare da an ambata sadaki ba. Sai fara yin hukunci.
A'a, wannan an rage lambobinsu ne dama, saboda haka fankan sun an kasance. Lakadan aure akan kuɗi.
Yawa, auren da ya halasta ya ɗauru amma ba za a tare ba shine auren da ba a ayyana sadaki ba har sai an ayyana sadaki. Allah ka samu dace. Daga cikin hikimomin da ke cikin yin aure, aure hanya ce wanda yake za a samu ƙarin al'umma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zan alfahari da yawan ku ranar tashin alkiyama. Ku auri mataye masu son ku, ku auri mataye masu son ku, masu haihuwa, zan yi alfahari da yawan ku ran tashin alkiyama. Ashe ana buƙatar haihuwa. Shi yasa aka gindaya hanyoyi da za a samu ƴaƴan da za a alfahari da su a ran tashin alkiyama.
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية. ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية.
Na'am.
وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله.
Na'am. Allah madaukakin sarki ce, "Wa laqad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyya." Hakika mun aiko da manzanni kafin kai ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Muka sanya musu mataye na aure, muka kuma azurta su da zurriya. Saboda haka daga cikin hanyoyin samun zuriya tayyiba na farko shine a kiyaye dokan Allah yayin neman aure. A kiyaye dokan Allah yayin neman aure. A nemi aure yadda shari'a ta tsara.
Abu na biyu, in za a nemi auren, a duba irin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaɓa wurin yin aure. Babu yanda za a yi ka je ka ɗauko mara tarbiyya ka ce ka samu zuriya ɗaya. Abu na uku, a kiyaye dokokin Allah a lokacin sha'anin biki. Wasu tun a lokacin ana gobe ko biki ake zubar da albarkar auren sakamakon ababuwan da ake yin su marasa kyawu na tono fushin Allah Maɗaukakin sarki. A kiyaye wannan insha Allah. Na ƙarke da zan faɗa a kai shine a yi ƙoƙari a ciyar da iyali da halal. A ciyar da iyali da halal sukan taimaka don a sami ‘ya'ya na gari, a kuma riƙe azkar da manzon Allah sallama ya karantar yayin neman haihuwa. Ga darakta da ƙasa ya zo insha Allah, dama kasancewar wanda zai gabatar bai samu zuwa ba, yana hanya, ya sa abin ya hau kaina nan take. Insha Allah zan miƙa ga malam ya zai gabatar da darakta na ƙasa, Injiniya Malam Mustapha Adamu Sitti. Abin da muka daidai Allah shi ba mu ladar, kurakurai Allah shi gafarta mana. Allah ka sanya albarka cikin auratayyar mu. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki, wanda ba su samu ba Allah ka hore musu, masu neman ƙari Allah ka ba dukkan masu samu. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم.